Bello Turji mu yankin mu guda da shi, ƙasar mu guda da shi, gidan mu guda da shi. Domin duka abin da ke faruwa ga Bello Turji muna da masaniya. Ya aje makamai wayar ba da ya aje makamai. Karkashin jagorancin wa ya aje makamai? Ni a sharuɗan da ya sa ya aje makamai. Ko haka kawai za a cewa Bello Turji ya aje makamai a ba da labari ba tare da an ga zahiri ba? Bello Turji ba shi aje makami. Tawa Bello Turji ɗan bindiga ne wanda ba shi aje makami ne, ƙarhi ɗaya za shi sa shi aje makami. Yau ko wata guda ba a yi ba wannan faɗa da jami'an tsaro, kuma ainihin ya kashe jami'an tsaro ya ƙone motar su. To ina aje makami yake gare shi? Mun waɗa muku da Bello Turji da waɗanda 'yan bindiga na bayan ruwan Maradun, irin suka challa Coma, irin suka challa Haru, duka ba su aje makamai. Bello Turji yana da kwamandoji waɗanda sun yi a ƙirga, yana da tsare-tsare na cin zarafin jama'a sun yi a ƙirga. Mu da muka yi yanki guda da shi duka mun san wannan. To ina magana Bello Turji ya aje makamai? Ba gaskiya ba ne. Ma shek ainihin ɗan Gumi, Ahmed Gumi, ya zo ainihin haddaba Bello Turji shekara 2 ko 3 da ta wuce. Dukkan maganganun da aka babu wanda bai da Bello Turji ba. Da bakin wancan lokaci zan kuwa yanzu Bello Turji ya aje makamman. Shi ainihin wannan mallamin ya yi kwarjinin ainihin ɗan Gumi a Sheikh Ahmed Gumi. Ya yi sanayya ta Sheikh Ahmed Gumi, ya ma yi karatu Sheikh Ahmed Gumi. Dukkan waɗanda bai cimma Sheikh Ahmed Gumi ba da ainihin mallantaka ko zama bisa buzu domin zama malami. Ya shawo ka al'amarin bai shawo ba. Shi ya shawo ka al'amarin yankin ma ya sani na gabacin Sokoto. Bello Turjin ma ya sani. Wannan maganganu da yake cewa ya ce shi sulhu ko ya sulhu ba gaskiya ba ne. Mu da azza na wuri guda da Bello Turji mun san Bello Turji bai sulhu ba. Mun san shi na ɗauke da makamai ne. Mun san bai ba kowa makami ne ba da niyya ya yi sulhu. Ko ana sulhu mutum yana riƙe da makamai, shi na riƙe da yankin da kai shika cin zarafin jama'a, kuma shina sa al'umma noman dole, shina sa al'umma, shina an sa harajin dole ga al'umma. Karkashin wannan zama da wannan rayuwa da cewa Bello Turji ya sulhu ba gaskiya ba ne. Bello Turji yana nan da ƙarfi ne, yana nan da makamai ne. Shi dai ya je ya ga Bello Turji saboda shi na da sanayya da Bello Turji, kuma ya zo shi na ba mutane labari ya ga Bello Turji. Daga baya ga wannan babu wani abu wanda ya ƙara al'umma da su domin ainihin shawo kan zaman lahiya wannan yanki da Bello Turji yake. Wannan shine gaskiya lamari domin mu daga yankin muke.
Guyawa mu kalli matar shugaban ƙasa irin yadda za a iya cewa ta tafi jihar Benue da wasu sassa wajen tallafawa al'ummar da irin wannan ibtila'i ya faɗa mawa. Ya kuke kallo idan aka dubi wannan yanki na Sokoto da Zamfara? Ba a ga irin wannan tallafi ta kawo shi.
To ai mu shekara 13 da yankin Katsina da yankin Zamfara da wani sashe na ainihin yankin Neja da yankin Sokoto, ai mu ba mu saba da wani tallafi na gwamnatin tarayya ba domin ayyukan 'yan bindiga. Shekara 13 ni ban san wani tallafi wanda an ka ɗauka ba an haka yanki na gabacin Sokoto da niyya an tallafa ma ayyukan da 'yan bindiga sun kai ma al'umma na ainihin kassara su da ainihin dukiyarsu da suka lalata. Ban ga wani tallafi ba ko na jaje wanda gwamnatin tarayya ta turo aka tafi wannan yankin domin a yi wani abu. Mu ba mu saba da wannan ba kuma ba a yi mana shi. Wannan ƙasa ai kai ka sani akwai masu uwa a gindin murhu, akwai kuma 'yan bora da 'yan mowa. To mu ba 'yan bora ba 'yan mowa ba ne, 'yan bora ne. Saboda haka duk abin da ya same mu ko gezau ko ga jikinsu ba su ji. Shi a halin da muke ciki.
Shin baka ganin irin waɗannan tallafi da take bayarwa za ku iya cewa ko al'umman ƙasa za a iya cewa dukiya ne ta 'yan ƙasa kuma kowanne yana da ikon da a tallafa mashi?
To ai dukiya ta 'yan ƙasa sai waɗanda an kaso su da dukiya ta 'yan ƙasa. Ai akwai wurare waɗanda babu ilimin, ba kasuwanci, babu zaman lahiya, babu komi, kuma akwai dukiyar ta ƙasa. An yi amfani da ita yankunan namu aka kawo mana zaman lahiya, aka kawo mana kiwon lahiya, aka kawo mana ayyukan gona, aka kawo mana ilimi. An yi amfani da dukiya aka bunƙasa kasuwancin mu.
Ai amfani da dukiyar mu ma muka ji cewa 'yan ƙasa muke, ga dukiyar muna gani kuma muna amfanuwa da ita. Babu, ai dukiya guda ce mutanen yankin muke gani idan mutum na cikin gwamnati wata yayi an ka ce a bashi albashi. Ai daga baya gare shi ba abin da za ka karawa wanda a cikin dukiya ta gwamnati. Talakan wannan ƙasa wanda ya hito da yankin gabacin Sokoto da ainihin yankin Shinkahi gabacinta, ai shi kamar bisa tsinin mashi yake. Bai san wani al'amari ba wanda an jin daɗi in ba kai cikin rayuwa ta ba.